المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan garin Kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi. Yau muna 4 ga watan Zulhijja, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan 5, miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih, wallafar al-Imam al-Allama al-Hafiz Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Latif az-Zabidi rahimahullah ta'ala.
Amin.
Wannan shine darasin mu na 253, wanda muna cikin sharhin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, wanda a yau muka ce za mu yi magana akan tawilin da yawancin malamai suka yi wa hadisin Abu Dharr, wanda ita na Aisha take cewa a cikinsa an daidaita su da kare da jaki, wato an ba wa mata hukunci irin hukuncin da aka ba wa kare da jaki yayin da suka gitta ta gaban mai sallah wanda bai sa sutura ba. To amma kafin mu ci gaba da karatu, ina ga za mu yi ɗan tsokaci akan haɗuwar Idi da Juma'a, duk da cewa na san mun taɓa yi a baya, amma koyaushe ana buƙatar tunatarwa. Za mu yi koda ba mu yi mai tsawo ba irin wancan, don ina jin wancan mun kwashi awa ɗaya da wani abu muna bayani akan matsalar. To amma watakila wani shi yanzu ma ya fara jin magana. Wasu abubuwan za a yi ta maimaita su, ko da an faɗa a sake faɗa a sake faɗa, saboda mun shiga wani lokaci na rigingimun da ba gaira ba dalili. Haka kawai waɗanda suke ɓatawa, masu ɓatawa ba don su sha ba, suka yi yawa a cikin sha'anin addini. Malinta ta zama kamar yadda Bahaushe yake cewa jamfa a Jos. Ya da ta ma jamfa nan sai ka je Jos ɗin sauran baka sami jamfa ba. Amma ita malintar ta zama ba ta da wahala. Yanzu nan da ka fara magana akan addini ka zama malam. Ko me mutum yake yi, duk shirman da yake yi, da sakarcin da yake yi, da jahilcin da yake, inda zai fara magana akan addini, to sai ka ji ana cewa malamin nan. Kuma baka isa ka hana a faɗa masa haka ba. Haka za a yi ta faɗa, shi kuma zai yi ta huruwa kamar balan-balan akan cewa shi malami. Wannan mas'ala ta haɗuwar Juma'a da kuma Idi. Wasan Idi ita ma Juma'a Idi ce. Idi ce ga musulmi ake taruwa duk sati a yi sallah a masallacin Juma'a, wanda ya ɗara masallacin hamsa salawat tara mutane. Kuma za a yi wanka, a sako kaya masu kyau, a zo a yi huɗuba, saurari liman ya yi huɗuba, sannan a yi sallah, sannan a watse. Za ka ita ma idi ce, idi ce na mako-mako. To idan idi ya zo na sallar azumi, Idul Fitri ko kuma sallar layya, ita ce wadda za mu shiga nan gaba ɗan kwanaki kaɗan. To idan idi ya zo daidai da ranar Juma'a, to yaya za a yi? To akwai hadisai da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, wasu kuma daga sahabbansa, Waɗanda suke bayanin irin abin da ya kamata a yi a wannan lokacin. Za mu karanta hadisan da suka tabbata. Akwai waɗanda da yawa ba su tabbata ba, amma akwai hadisai masu kyau a cikin wannan babi, kamar yadda Ali ibn al-Madini yake cewa: wa fi hadha al-bab ruwayat ahadithun bi isnadin jayyid, kamar da za mu zo mu ji. Saboda haka akwai hadisai masu kyau da aka rawaito akan wannan mas'ala. Za mu ambaci hadisan, sannan mu ambaci maganganun malamai dangane da wannan hukunci, gwargwadon yadda lokaci zai bamu, ba tare da mun tsawaita ba insha Allah. Akwai hadisin Iyas ibn Abi Ramla, wanda yake cewa: shahidtu Muawiya ibn Abi Sufyan wa huwa yas'alu Zaid ibn Arqam. Na halarci lokacin da Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu yake tambayar Zaid ibn Arqam, yace da shi: shahidta ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idain ijtama'a fi yawmin? Muawiya radiyallahu anhu ya tambayi Zaid ibn Arqam, yace: shin ka taɓa halartar lokacin da idi biyu suka haɗu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama? Sai Zaid ibn Arqam yace da shi: na'am, eh, na halarta. Sai Muawiya ya tambaye shi: kaifa sana? To ya annabi yayi a lokacin? Sai Zaid ibn Arqam yace da shi: sallar ida thumma rakhasa fil jum'ah fa qala: man sha'a an yusalli falyusalli. Annabi ya sallaci idi, wato ya jawo mutane sallar idi, sannan ya ba da sauƙi game da juma'a, ya ce duk wanda kuma ya ga dama zai zo sallar juma'a sai ya zo ya sallah. Wato ya ba da sauƙi game da halartar juma'a, ya ce kuma wanda yake so ya ga dama zai zo, to sai ya zo ya yi sallar juma'a tare da liman. Wannan hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, Abu Dawud ya rawaito shi, Nasa'i ya rawaito shi a cikin littafansa Al-Mujtaba da Al-Kubra, Ibn Majah ya fitar da shi a cikin Sunan, haka nan Ad-Darimi, haka nan Ibn Khuzaimah, haka nan Tayalisi, da malamai da dama sun fitar da wannan hadisi, kuma shine asahhu hadisin fi hadha al-bab, shi fi kowanne inganci akan wannan. A lafazin Imam Ahmad da Ibn Khuzaimah, annabi ya ce: man sha'a an yujammi'a falyujammi', wanda yake san ko ya ga dama ya zo juma'a, to ya zo ya yi juma'a. Da aka yi wa Imam Ahmad tambaya akan wannan mas'ala, sai ya kafa hujja da wannan hadisin, wanda yake nuna cewa hadisin a gurinsa tabbatacce ne, kamar yadda yake cikin ruwayar al-Athram, yake cewa zai halarci sallar idi, abin in ya halarci sallar idi ba dole sai ya halarci sallar juma'a ba, amma zai yi sallar azhar. A cikin sanadin wannan hadisi akwai Iyas ibn Abi Ramla, wanda Ibn Khuzaimah yake cewa: la a'rifuhu bi jarh bi adalatin wala jarh. Tabi'i ne, amma ba a ji wata magana a kansa ba, ko suka ko yabo, amma kuma tabi'i ne. Shi yasa Ibn Qattan a cikin Bayan al-Wahm wal Iham yace da shi majhul. Duk da kamar yadda muka ce, Imam Ahmad ya inganta shi wannan hadisi, duk da cewa ya biyo ta hanyar wannan tabi'i wanda ba a yi magana a kansa ba. Sai dai hadisai kuma da yawa waɗansu sun zo duk sun ƙarfafa wannan hadisi na shi, wanda yake nuna cewa wannan hadisi ne tabbatacce, domin tabi'i wanda yake ɗabakar tabi'ai yana da rangwame wajen suka sama da wanda zai zo bayansa, kamar yadda aka sani shaidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa al-qurun mufaddala, wasu alƙarni da za a yi guda uku waɗanda suke da falala, yace: khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mafi alherin mutane wanda suka rayu a alƙarni na, sannan wanda suka biyo su, suka biyo bayan su, sannan wanda suka biyo bayan su. Wanda suka biyo bayan sahabbai su ne tabi'ai, suka samu shaida ta khairiyya. Sannan annabi ya ce to daga nan kuma ƙarya za ta yaɗu. Saboda da yawa daga cikin malamai sun inganta wannan hadisi.
Akwai hadisin Abu Huraira, amma sanadin da ya fi inganci a cikin ruwayarsa shine ruwayar Abu Salih mursala ba tare da ambatan Abu Huraira ba, wanda Abdurrazzaq ya fitar a cikin littafinsa Al-Musannaf, haka nan Al-Tahawi a cikin littafinsa Mushkil al-Athar, Al-Baihaqi a cikin Kitab as-Sunan, da su rawaito hadisin daga Abu Salih Zakwan as-Samman, tabi'i ne, yake cewa idi biyu sun haɗu a lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. A wasu ruwayar cewa idin layya da kuma wato ya haɗu da ranar Juma'a. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce innakum qad asabtum khairan wa dhikra, kun dace da alkhairi kuma kun dace da falala. Wa inna mujammi'una faman sha'a an yujammi'a falyujammi' wa man sha'a an yarji'a falyarji. Annabi ce mu dai za mu yi Juma'a, wanda ya ga dama ya Juma'a tare da mu ya zo ya yi Juma'a tare, wanda kuma ya ga zai tafi to ya yi tafiyarsa. Wannan sahha mursalan wa lam yasihha mawsulan. Akwai ruwayar da ake ambatan Abu Huraira a cikin sanadin, amma wannan bata inganta ba. Duk hanyoyin da aka ruwaito da ambatan Abu Huraira bai inganta ba. Shi yasa da dama daga cikin malamai suka rinjayar da ruwayar mursala, kamar Imam Ahmad, kamar Abu Hatim a cikin Ilal da Daraqutni da sauransu. To wannan mursal ne sahih, in ka hada shi da wancan ruwaya ta Iyas ibn Abi Ramla, kaga za ka zai ƙara ƙarfi ya zama hadisi ne wanda yake hasan. Sannan akwai hadisin Nu'man, wannan shi sahihi ne, sai dai duk da cewa ba a mas'alar ya zo ba, amma akwai ishara zuwa ga mas'alar. Hadisi ne yana cikin Sahih Muslim, yana cikin kuma kutubus sunan, Sunan al-Arba'a, yana cikin Abu Dawud da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah da sauran littattafai da dama. Shi ne hadisin Nu'man ibn Bashir da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya qara'u fil idayn wa fil jum'ati bi sabbih ismi rabbikal a'la wa hal ata 'ala al-insan wa hal ataka hadithul ghashiya. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin sallar idi, idin azumi ko kuma idin layya, ya kasance yakan karanta sabbih isma rabbikal a'la a raka'a farko, ya karanta hal ataka hadithul ghashiya a raka'a ta biyu. Haka nan a cikin juma'a ma yana karanta waɗannan surori a cikin raka'ar farko da ta biyu. Sai ya ce wa idza ijtama'a al-eid wal jum'a fi yawmin wahid yaqra'u bihima aidan fi as-salatayn. An-Nu'man ibn Bashir sai ya ce wa idza ijtama'a al-eid wal jum'atu, idan idi da juma'a suka haɗu a rana ɗaya, to Annabi yana karanta waɗannan surori. Kaga wannan ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi juma'a, yayi idi a rana ɗaya. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim da kuma kutubus sunan gaba ɗaya. Akwai athar na Usman ibn Affan, shi ma tabbatacce ne. Athar na Usman ibn Affan wanda yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Sahihaini, yana cikin Bukhari da Muslim. Ubayd maula Abu Ubayd maula ibn Azhar yake cewa ya halarci sallar layya tare da Umar dan Khattab. Sai na Umar yayi sallah, ya mutane yayi wa mutane sallah, sannan ya huduba, sannan ya ce ya halarci idi har ila yau tare da Usman ibn Affan, wato lokacin yana halifa. Yake cewa fa kana zalika yawm al-jum'a, kuma wannan idin sai ya zanto ranar juma'a ne, wato idi ya haɗu da sallar juma'a. Fa salla qabla al-khutbah, yayi sallah sannan kuma ya huduba daga baya. Thumma khataba fa qala ya ayyuhan nas, sannan sayyidina Usman ya huduba ya ce wa mutane inna hadha yawmun qad ijtama'a lakum fihi idan, a wannan rana iduka bi sun haɗu sun haɗar muku. Faman ahabba an yantazira al-jum'ata min ahli al-awali falyantazir, wa man ahabba an yarji'a faqad adhintu lahu. Wanda duk wanda suka zo daga awali, awali ɗan garuruwa ne da suke gefen Madina, ba cikin garin Madina ba. Ce wanda suka zo daga awali In sun ga za su jira mu yi sallar juma'a sannan su koma ga iyalansu su zauna su jira. In kuma sun ga za su tafi, to na yi musu izini, ba sai sun dawo ba. Wannan yana nuna cewa ya yi juma'a, duk da cewa a ranar aka yi sallar idi kuma ya yi juma'a. Wannan yana daga cikin hujjar wasu malamai da cewa wanda duk ba wanda za a ba wa izini sai wanda yake bayan gari yana jin kiran sallar juma'a amma yana da nisa. To lima, wato imam shugaba kenan, yana iya masa izini ba sai ya zo ba. Akwai wanda suke da wannan ra'ayi cewa ba wanda aka ɗauke wa juma'a sai wanda liman, wato al-imam shugaba, ya yi wa izini, duk da cewa wannan ra'ayi marjuhi ne, ra'ayi ne wanda yake mara ƙarfi. Akwai mursal na Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz an san shi ba ɗaya daga cikin halifofi, in ka ga dama ma ka ce yana daga cikin khulafa'ur rashidin shi kansa, wato yana da ɗabi'u irin tasu saboda kwaikwayon siyasar Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu da yayi, kuma gashi jika ne da ya fito daga wannan salsala. To shi ma asar ɗinsa ya zo ta hanyar Ibrahim ibn Uqba, yake cewa ya ji Umar ɗan Abdul Aziz yana yin huɗuba a wata rana da idi biyu suka haɗu, sai yake cewa qad wafaqa hadha ala ahli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, an ya samu irin wannan dacen a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ɗan Abdul Aziz ya ce an samu irin wannan dacen, idi ya zo ranar Juma'a a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah ya ce man kana min ahli al-aliyati, wanda duk ya zo daga wajen Madina, wato daga awali, faman ahabba an yashhada al-jum'ata falyashhad, wanda ya ga zai halarci juma'a to sai zauna a yi sallar juma'a da shi, ko ya koma gidansu, wato unguwarsu ya dawo. Wa man qa'ada qa'ada min ghairi haraj, wanda ya zaman sa bai dawo ba, wannan ba shi da laifi. To wannan yana cikin Kitabul Umm na Imam Shafi'i da littafinsa Al-Musnad, sannan Abubakar al-Firyabi, Ja'far al-Firyabi a cikin littafinsa Ahkamul Idain, da Baihaqi a cikin Kitabul Ma'rifa sun rawaito shi da isnadi sahihi zuwa ga Umar dan Abdul Aziz. Umar dan Abdul Aziz ba sahabi ba ne, tabi'i ne, saboda haka riwayar sai riwaya ce mursala, amma isnadin ta yana da kyau. Shi yasa Ali ibn al-Madini, kamar yadda yake cikin littafin al-Istidhkar na Ibn Abdul Barr da littafin al-Ahkam al-Kubra na Abdul Haqq al-Ishbili da Ahkam al-Wusta na Abdul Haqq al-Ishbili, Ali ibn al-Madini yake cewa fi hadha al-hadith aw fi hadha al-bab غير ما حديث عن النبي صلى الله عليه وسلم بإسناد جيد. Wannan babin, wato wannan matsalar, akwai hadisai daban-daban da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da isnadi kuma mai kyau. To waɗannan su ne mafi kyan ingancin ruwayoyi da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da aikin wasu daga cikin halifofinsa, kamar Sayyidina Uthman radiyallahu ta'ala anhu. To malamai da suka zo, malaman mazhabobi guda huɗu, Malikiya, Hanafiya da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila, da suka zo wannan matsalar, sai ya zanto Hanafiya da Malikiya suna cewa idan idi ya zo daidai da ranar Juma'a, to ba a yadda a wurin waɗannan malamai ko waɗannan mazhabobi biyu, idan idi ya zo daidai da ranar Juma'a aka yi sallar idi, suka ce ba a yadda ga wanda ba a yadda ga mutum don ya halarci sallar idi ba ya ƙi zuwa sallar Juma'a, sawa'un yana cikin gari ne ko yana wajen gari. Wato suna ganin cewa haɗuwar Juma'a da idi ba ta nuna cewa ka samu sauƙi. Suna ganin wanda za a yi masu sauƙi shine wanda liman da kansa, wato imam, ya yi masa sauƙi, amma kowa sai ya halarta. Amma su Hanabila abinda suke cewa idan waɗannan idika biyu suka haɗu a rana ɗaya, idan mutum ya yi sallar idi yana iya zama ya yi sallar azahar a gidansa, ba sai ya je Ba sai ya je masallacin Juma'a ba. Juma'a ta sare da kansa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sha'a an yujammi' falyujammi'. Annabi ya ba da ya danganta abin zuwa ga mashi'a, mashi'arka. In ka ga dama ka zo Juma'a, haka Annabi ya ce. Da dole ce Annabi zai ce in ka ga dama ka zo ba, in ka ga dama ka yi zaman ka. To suna cewa isqatul juma'a, cewa an sarayar maka da juma'a, wannan sarayarwa ce ta halartar juma'a, ba sarayarwa ba ta wajibcinta. An sarayar maka da halartar ta ne, isqatul hudur ne, isqatul hudurul juma'a ne, ba isqatul wujubiha ba. Abinda suke nufi wato kai kamar sauran masu uzuri ne, kamar mara lafiya misali da ba zai iya zuwa masallaci ba, sai aka yi masa uzuri da cewa to shikenan ya yi sallarsa a gida. An yi masa hanzari ne kan ba zai zo ba, amma ba yana nufin cewa babu wajibcinta a kansa ba. Saboda haka zai yi sallah a zahar, inda zai ja sallah, tunda suna cewa wanda sallar juma'a ta zama wajibi a kansa ba zai ja sallar juma'a ba. To shi inda zai ja sallah, sallarsa ta yi, kuma inda irinsa irinsa ne kawai za su zo a matsayin mamu, to shi ma juma'a ta yi. An gane, shi yasa suke cewa wajibcinta yana nan a kansa, sai dai an masa sauƙi saboda larurarsa. To amma duk da wannan su kansu Hanabila suka ce ban da liman, shi liman ba za ta faɗi a kansa ba, saboda in liman bai zo ba kaga ba juma'a kuma. Kuma ba lalle ne kowa a garin ya je idi ba, wani bai iya zuwa ba saboda wata larura, wani ya makara bai samu sallar ba, saboda haka kaga shi zai zo juma'a. To idan liman ya ƙi zuwa ko ya ce a rufe masallaci saboda shi ya je idi ba zai zo ba, to kaga ya haramta wa sauran kuma da ba samu idi ba sallatar juma'a. To shi yasa suka ce ban da shi, duk wannan sauƙin ba a yi wa liman ba, shi liman dole ya zo a yi sallah da shi. Wanda sallah dan ba ko shi dole ne ko kuma liman ne zai yi, dai liman zai zo ai dole kai ma ladan ka zo. Yawa zai kira min sallah? Sai ko ni zan yi kiran sallah ta in yi sallah ta. Amma dai liman suka ce ba ladan ba, amma shi ma ladan ya kamata dai ya zo, ko ba dan ko ba za a buƙaci kiran sallar sa. Amma in ya ki zuwa ka ce ya saba wa Allah, sai ya saba wa liman ne kawai. Amma su mazhabar Shafi'iyya sai suka ce wanda suke kusa da gari, ba in gari ba amma ƙauyukansu suna kusa da gari, in an yi kiran sallar juma'a yakan kai gare su, suna jin kiran sallar mai kiran sallah. Da su wannan an halatta musu cewa suna iya barin juma'a in sun zo gari aka yi sallar idi da su suka koma, to suna iya abin nan su zo, ba sai sun zo sallar juma'a ba, su sai a sassauta musu, saboda ba a kusa suke ba, musamman a wancan lokacin da sai tattaki wanda ba ya da abin hawa sai ya taho a gaba, to su sai a yi musu rangwame. Amma waɗanda ba su ba, to dole ne ya zanto sun zo masallaci. Haka za mu kula duka waɗannan mazhabobi guda huɗu ba wanda suka yi sassauci a game da barin juma'a ɗin dan an yi idi. Hanabila su suka yi sassauci, amma sauran uku duka ba su yi sassauci ba. Ballantana a ce ba juma'a ba azhar, wannan maganar ma bata taso ba. To zan ba hukuncin a dunkule kamar yadda dalilai suke tabbatar da su kafin mu zo kan iskalin asar ɗin Ata daga Abdullahi bin Zubair, wanda shine wasu suka riƙe a yanzu suke sarayar da sallar azhar, suke ba juma'a ba azhar. A yadda abin yake, idan idi da juma'a suka haɗu, to wajibi ne ga liman ya halarci sallar juma'a kuma ya tsayarwa da mutane sallar juma'a, da duk wani wanda shi ma bai samu halarta ba, bai samu halartar idi ba. Wajibi ne a kansa da duk wani wanda bai samu halartar idi ba su zo su tsayar da juma'a, da kuma wanda za su zo ko da kuwa sun samu halartar juma'a. Saboda wancan hadisi na Iyas, sun samu halartar idi, saboda hadisin Iyas ibn Abi Ramla da muka karanta a Shami. Saboda haka juma'a la tasqutu bil eid fi qawli 'ammati ahli al-ilm.
Kamar yadda muka gani, mafi yawan malamai, jumhurin malamai, ba su ce juma'a tana sarayuwa ba dan an yi idi, ba sa cewa an sarai da juma'a duka. Akwai wanda juma'a tana kansu, liman tana kansa, wani wanda bai samu sallar idi ba ya makara, ko wanda idi bai sa shi ya samu sallar idi ba, ko kuma ya yi bacci ya ɗauke shi bai je sallar idi ba, to shi juma'a tana kansa. Don haka wajibi ne liman ya tsayar da sallar juma'a domin waɗannan mutane. Wannan na ɗaya kenan. Amma su mamu waɗanda suka halarci idi, to tsayar da sallar juma'a a gurinsu ba wajibi ba ce. To amma in sun zo fa yana da kyau, saboda ba komai ko ba komai za su samu ladan ta sallar da za a yi, ai sallah ce za a yi, bautar Allah za a yi, saboda haka mustahabbi ne su zo, ko da kuwa ba ta zama wajibi a kansu ba, amma mustahabbi ce. Ana so musu wannan ladan, saboda haka su zo su samu wannan ladan, su ji huɗuba daga liman, su samu kuma shiga cikin rijistar mala'iku, samu shiga cikin rijistar mala'iku da za su kai wato sunayensu gaban Allah subhanahu wata'ala, a yi musu duk tagomashin da za a yi musu. Saboda haka mutum ba zai haramta wa kansa wannan ladan ba in yana so. Wannan asar duka sun nuna haka waɗanda muka karanta a baya. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah, kamar da ke cikin littafin Fatawa na 24, shafi na 211, ya kawo ƙaunulluka na malamai, sai ya ce alƙaulu thalith, magana ta uku cikin maganganun malamai, wa huwa sahih, ya ce ita ce kuma ingantacciya, anna man shahida al-eid saqata anhu al-juma'a, wanda duk ya halarci idi, juma'a ta sare da kansa. Lakin ala al-imam an yuqima al-jum'a liyashhadaha man sha'a shuhudaha, amma wajibi ne akan liman ya tsayar da sallar juma'a dan wanda yake son halarta ya halarta, wa man lam yashhad al-eid, da wanda bai samu halartar idi ba. Yace wa hadha huwa al-ma'thur 'an nabi sallallahu alaihi wasallam, wannan maganar ita ce aka samo daga annabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi, da sahabbansa, ka Umar, kamar sayyidina Umar, wa Uthman, da sayyidina Usman, wa Ibn Mas'ud, wa Ibn Abbas, wa Ibn Zubair, wa ghayrihim, wa la yu'rafu 'an as-sahabati fi dhalika khilaf. Saboda haka liman ya tsayar da sallah, wanda bai samu sallah bai halarta, da wanda ya ga damar halarta ko da ya samu idi ya halarta, wanda ita ce sunnar da aka samu daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai samu sallar idi ba, wajibi ne ya zo juma'a, domin abin da zai sarayen masa da zuwa sallar juma'a shine halartar sallar idi, kuma bata samu gare shi ba, kaga kenan juma'a tana kansa. Hakanan wajibi ne akan wanda bai sallaci sallar juma'a ba daga cikin mamu, haka nan da liman, su zo su yi sallah a ta juma'a. Wanda bai samu halartar sallar juma'a ba daga cikin mamu, wanda bai zo sallar juma'a ba saboda ya yi amfani da sauƙin da aka bayar ya yi zamansa, to wajibi ne kuma a kansa ya sallaci azhar. Wajibi ne ya yi sallar azhar, saboda babu wani dalili ingantacce ƙarara wanda ya nuna cewa wannan farillar ta wannan lokacin ta faɗi da kansa. An fahimci wannan gabar? Ita ce gabar da ake ta wato ta surutu a kai. Wasu su ce in ka je sallar idi ba sai ka zo juma'a ba kuma za ka yi azhar ba. Wasu ma har rufe masallatan su suke da juma'a, in mutum ya zo a kore shi, ce ba sallar juma'a ba sallar azhar. To ba haka ba ne. Wanda bai sallaci juma'a ba to dole ne ya azhar. Idan kuma za a yi sallar juma'a a cikin gari, a unguwarku akwai masallacin juma'a, za a yi sallar juma'a, to ba daidai ba ne ƙananan masallatai su kuma su yi jami'in azhar. Kowa ya sallarsa a gida, ka tara iyalanka ka ja su sallah, wannan ba matsala. Ko a cikin kasuwarka gaban shagon ku yi sallah, amma kada a zo masallatan kamsu salawat A buɗe su. Kun san masallatan kuma salat ai ba a sallar azhar ranar juma'a. To haka nan in dai za a yi sallar juma'a a inda kake, to ba za ku yi sallar abin don wannan zai hana mutane kuma halartar juma'a. Wannan fatawa Sheikh Salih Al-Uthaymeen ya yi ta cewa a gida kowa zai sallarsa. To sai mu zo kan asar na Ibn Zubair, wanda da shi ne wasu suke hujja game da cewa ba juma'a ba azhar, kawai idan ka yi sallar idi shikenan sai da asar. Wannan asar na Ibn Zubair, wanda ya rawaito shi shine Ata ibn Abi Rabah, ɗaya daga cikin manyan malaman tabi'ai kuma ɗaya daga cikin manyan malaman Makka a zamaninsa. Mutane uku ne suka ruwaito shi daga Ata. Akwai ruwayar Al-Amash Sulaiman ibn Mihran Al-Kufi, akwai ruwayar Ibn Jurayj Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj Al-Makki, akwai kuma ruwayar Mansur ibn Zazan. Waɗannan su uku su ne suka ruwaito wannan asar, su ne hanyoyinsu suka fi dama-dama wajen ruwayar wannan asar daga Ata, shi kuma daga Abdullahi ɗan Zubair. Za mu kawo ruwayar Al'amash da farko, ita ce wanda Abu Dawud ya fitar a cikin Sunan ta hanyar Asbat ibn Nasr daga Al'amash daga Ata ibn Rabah. Ata ibn Rabah ya ce salla bina Ibn Zubair. Abdullahi ibn Zubair lokacin yana sarkin Makka, lokacin yana amiru Makka, ce ya ja musalla fi yawmi Eid fi yawmi juma'atin awwalan nahar, ranar Idi kuma ranar Juma'a, farko farkon huduwar rana, bayan rana ta fito. Thumma ruhna ila juma'a, bayan kowa ya koma gida lokacin Juma'a ya sai muka tafi Juma'a. Falam yakhruj ilaina, sai ya zanto Abdullahi ibn Zubair bai fito sallar Juma'a, shi ne liman, sai bai fito ba. Fasallaina wahdanan, sai muka yi sallah azhar kowa shi kadai. Wa kana Ibn Abbas bi Ta'if, a lokacin Abdullahi dan Abbas yana Ta'ifa. Falamma qadima dhakarna lahu dhalika, yayin da ya zo Makka sai muka gaya masa ga abu ga shiga abin da ya faru. An yi mana sallar Abdullahi ibn Zubair ya yi mana sallah ta Idi ranar Juma'a, mun koma gida lokacin sallar Juma'a ta yi, muka zo masallaci sai ya fitowa. To sai Abdullahi ibn Abbas ya ce asaba sunnata, ya dace da sunna. Imam an-Nawawi ya hassana wannan hadisi kuma ya ce hasan aw sahihun ala shart Muslim. Sai dai abin da yafi ƙarfi mafi rinjaye cewa al-A'mash dallasa fi hadha al-isnad. A'mash bai ji wannan asar din daga Ata ibn Rabah ba. Al-A'mash ga wanda suke da ilimin hadisi sun ce yana tadlis. Galibin ruwayoyinsa daga Ata akwai mutum da yake tsayawa a tsakiya. Wani lokaci ya sa Habib ibn Abi Thabit tsakaninsa da Ata, wani lokaci ya sa Salama ibn Kuhayl, wani lokaci ya sa Amr ibn Murra, wani lokaci ya sa wasu. Saboda haka akwai wani mutum da yake tsakaninsa da Ata wanda bai ambaci kowaye ba. To wannan zai raunana lamarin ruwayarsa. Sannan Ibn Jurayj da Mansur ibn Zazan sun saba masa a cikin wannan hadisi. Ruwayar Ibn Jurayj ita ce wadda Abubakar al-Firyabi, Ja'far al-Firyabi a cikin littafinsa Ahkamul Idain ya fitar da ita. Imam an-Nawawi ya ce isnadin ta sahihi ne ala shart Muslim. Daga Ibn Jurayj yake cewa Ata yana cewa ijtama'a yawm jum'atin wa yawm fitrin ala ahdi Ibn Zubair. Wato a zamanin khalifancin Abdullahi ibn Zubair sallar Juma'a da Idi sun haɗu. Faƙala sai Abdullahi ibn Zubair ya ce, Idan ijtama'a fi yawmin wahidi. Idika bi sun haɗu a rana ɗaya, fajama'ahuma jami'an fasallahuma rak'atayn. Ruba lafazin. Sai ya haɗa su biyun duka, ya haɗa mai da mai.
Ya haɗa idi da juma'a, sai ya haɗa su duka biyun, ya sallace su raka'a biyu bukuratan da safe, walam yazid alaihima hatta al'asr. Kun ga lafazin wannan yana ɗan bambanci da wancan lafazin. A ruwayar Abdurrazzaq a cikin Musannaf da sanadi sahihi daga Ibn Jurayj yake cewa Ata ibn Rabah yana cewa in ijtama'a yawmul jum'ati wa yawmul fitr fi yawmin wahid falyusalli rak'atayn qat. Idan aka samu idi, wato juma'a ta haɗu da idi, yace to yayi sallah raka'a biyu kawai, haythu yusalli salat al-fitr thumma hiya hiya hatta al-'asr. Yayi sallar idi sannan ita ce din dai har la'asar, wato kenan ba azhar. Thumma akhbarani inda dhalika qala, sannan sai ya bani labari yace ijtama'a yawmul fitr wa yawmul jum'ati fi yawmin wahid fi zaman Ibn Zubair. Sai ci gaba da bani labarin cewa irin waɗannan idika biyu sun haɗu a zamanin Abdullahi ibn Zubair, idin Juma'a da kuma idin wato al-Fitr. Faja'alahuma wahidan wa salla al-jum'ata rak'atayn bukratan salat al-fitr. Sai ya haɗa su duka biyu, sai ya sallar Juma'a da sassafe a matsayin sallar Idi. Kaga ruwayarsa ta saba. Kuma yadda wasu wani matanin ya nuna, da ya fito ya yi huɗu ba sannan ya yi sallah. Sallar wacce sallah ce ake fara huɗu ba sai ya yi sallah? Juma'a ce, ba idi ba. Eh, wato da ya sallaci juma'ar, akwai waɗanda suke ganin ana iya sallar juma'a qabla zawal, tana yi yana daga cikin waɗanda suke da wannan fahimtar cewa ana sallar juma'a kafin zawali. Saboda haka ya sallaci juma'ar a madadin sallar idi, ya yi raka a shi yasa a ruwayar ta ce ya yi huɗu ba sannan ya sallah. To kaga wannan ya nuna cewa ya sallaci juma'a, ba za a ce ya sare yadda sallar azhar ba. Thumma lam yazid alaiha hatta sallar asr, sannan bai wato bai ƙara komai har sai la'asar. Qala fa amma al-fuqaha falam yaqulu fi dhalika. Malamai da suka halarci sallar ba su ce komai ba, ma'ana saboda su sun fahimce shi. Wa amma man lam yafqah, amma wanda bai da ilimi, fa ankara zalika alai, sai suka ga aya zai yi haka, sai suka yi masa inkari. Yace wa laqad ankartu alaihi wa laqad ankartu ana alaihi zalika, ni ma in je Ata yace ni ma na masa inkari, yace ya zai yi irin wannan sallah ya mana sallar juma'a. Saboda haka yace shi ma ya masa inkari. Shi yasa a waccan ruwayar yace suka yi sallah su kaɗai, nan kuma ya haɗa da musu sallah. Don waccan ruwayar ta farko, ruwayar Amash, har ma sun je gida suka dawo sannan sai bai fito ba. To a cikin waɗannan ruwayoyi shi yasa Ibnu Abdul Barr yace fi hadha al-hadith ittirab, ya masa hukunci da ittirab. To amma al-mahfuz wanda yake shine kiyayayye a cikin waɗannan ruwayoyi ita ce ruwayar Mansur ibn Zazan daga Ata, yake cewa Ibn Zubair salla bihim al-Eid thumma salla bihim adh-dhuhr arba'a. Haka ya ruwaito daga Ata, ya musu sallar Idi sannan kuma ya fito ya musu sallar azhar raka'a huɗu. Kaga bai sarayar da duka sallolin ba, yayi sallar Idi sannan kuma yayi sallar azhar. Saboda wannan ruwaya ta Mansur ibn Zazan ita ce ruwayar da tafi inganci, ita ce ruwaya mafi inganci, domin ita ce take bayyana cewa yayi sallar Idi sannan kuma yayi sallar azhar. Sannan cewa ruwayar da take cewa bai fito ba, wato muka ɗauko ma ruwayar Amash yake bai fito ba, bai fito ba baya nuna cewa bai azhar ba. An gane? Ya ce bai fito ba, mu ma muka yi sallar mu kaɗai. Saboda wannan baya nuna cewa ba a yi sallah azhar. Saboda ita kanta wannan ruwayar ba za ta taimaka ma waɗanda suke cewa ba juma'a ba azhar. Ibn Abdul Barr a cikin kitabut Tamhid, mujalladi na 10, 268, Yayi ta'liqi akan ruwayar Ibn Jurayj an Ata, yace fa dhahaba Ata ibn Abi Rabah ila anna shuhud al-eidain yawm al-jum'ah yujzi'u 'an al-jum'ah. Sai ce Ata ibn Abi Rabah ya tafi zuwa ga cewa halartar idi biyu, a halartar sallar idi zai wadatar ga barin sallar juma'a. Yace wa ruya anhu aidan annahu yujzihi wa in lam yusalli ghayra salati al-eid. Kuma har ila ya ruwaito daga Ata cewa wannan sallar idi ta wadatar da shi koda kuwa bai wata sallah ba sai ta idi. Wala salata ba'da salati al-eid hatta al-'asr, kuma ba wata sallah da za a sake yi sai bayan azhar. Yace wa sai la'asar. Wa haka zalika ibn Zubair, ya kuma hikaito wannan daga Abdullahi dan Zubair. Shine Ibn Abdul Barr yace wa hadha al-qawl mahjur, wannan magana an yi watsi da ita tintini tintini, ba wani malami ko wata mazhaba da ta karɓi wannan ta saba wa duka hadisan da muka karanta, wanda dukkan su sahihai ingantattu, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar idi kuma ya yi sallar juma'a, kuma ya ce wanda yake son yi juma'a ya tsaya ya juma'a. Sannan bayan ya yi doguwar magana sai yake cewa laysa fi hadith Ibn Zubair bayanu annahu salla ma'a salati al-eid rak'atayn lil-jum'a, wa ayyu al-amrayn kana fa inna dhalika amrun matruk mahjur. A ruwayar Ibn Jurayj babu nuna cewa ga inda yayi sallah raka'a biyu bayan juma'a. Yace kuma dai me ya faru, wannan magana ce da aka yi watsi da ita. Wa in kana lam yusalli ma'a salati al-eid ghayraha hatta al-'asr fa inna al-usul kullaha tashhadu bi fasadi hadha al-qawl. In ya zanto tun daga sallar idi bai sake yin wata sallah ba sai ta la'asar, to wannan duka dalilai da ake da su na shari'a suna nuna cewa wannan maganar ba ta ciya ce, ba magana ce mai kyau ba. لأن الفرضين إذا اجتمعا في فرض واحد لم يسقط أحدهما بالآخر. Domin farilla biyu in suka haɗu ba zai yiwu ba ɗaya a ce babu ita, ɗaya ba kuma ta faɗi, dan ɗaya ta faɗi ita ma ɗaya ta faɗi. Farilla su guda biyu ne, akwai farilla azhar, akwai farilla juma'a. Za ka ce to babu juma'a, sai a ce to azhar ma ta faɗi. Wannan ba inda aka taɓa faɗar haka. To fa kaifa an yasquta fi fard li sunnatin hadarat fi yawmihi? To in ya zanto sallar azhar, wato in faduwar ta ba zai sa sallar abin nan ta faɗi, to ta yaya za a ce kuma sunna yayi sallar idi shikenan kuma farilla ta faɗi? Yace hada ma la yashukku fi fasadihi zu fahmi. Duk mai fahimta ba zai ta baba ba akan bacin wannan zance. Wa in kana sallama ma'a salatin fitr rak'atayn lil jum'a faqad salla al jum'ata fi ghairi waqtiha inda akthar an-nas. In kuma yayi sallah raka'a biyu bayan ya gama ya wato ya sake yin sallah raka'a biyu bayan yayi sallar idi, wato a matsayin sallar juma'a, to wannan ya nuna a gurin yawayawancin mutane yayi sallar juma'a ba a lokacin ta ba. To ga ruwayar Wahab ibn Kaysan, Maula Abdullah ibn Zubair, wanda ita ma tana cikin Sunan Nasa'i, tana cikin littafin Ibn Khuzaimah da Mustadrak na Hakim, isnadin ta sahihi ne. Yake cewa ijtama idani ala ahdi Ibn Zubair fa akhraja al-khuruj fa akhara al-khuruj hatta ta'ala an-nahar. Idika bi sun haɗa zamanin Abdullahi ɗan Zubair, sai bai fito ba, ya jinkirta har rana ta ɗaga sosai, sannan sai ya fito fa khataba fa atala al-khutba, sai ya fito kuma sai ya huɗuba, ya tsawaita huɗubarsa, thumma nazala fa salla rak'atayn, sai kuma ya sauko ya salla raka'a biyu. Wa lam yusalli lin-nasi yawma idhin al-jum'a, a ranar kuma bai fito ya yi sallar juma'a. Fa dhukira dhalika li Ibn Abbas radiyallahu anhu, sai aka gaya wa ɗan Abbas ga abin da ya faru. Abdullahi ibn Zubair bai fito da wani sallar idi ba, da ya fito ya doguwar huɗuba, sannan kuma ya sallah, sannan bai sake fitowa sallar juma'a ba.
Sai Abdullahi dan Abbas ya ce asaba sunna, ya dace da sunna. Sai aka gaya Abdullahi dan Zubair cewa gashi gashi abin da kai mutane ba su ji daɗi ba, har sun je sun tambayi Abdullahi dan Abbas ga ansar da ya bayar, ya ce ka dace da sunna. Sai ya ce musu ra'aytu ibn al-Khattab wa ijtama ala ahlihi ilayhi fa sana'a hadha. Na ga Umar dan Khattab shi ma an samu haɗuwar Juma'a da Idi a zamanin sa ya haka. Wannan ita ce ruwayar Wahab ibn Kaysan Maula Abdullahi ibn Zubair, tana cikin Mujtaba da Ibn Sa'i da Al-Kubra, Sunan Al-Kubra, da Sahih Ibn Khuzaimah da Mustadrak na Hakim da Musannaf na Ibn Abi Shayba, kuma isnaduhu sahih, rijaluhu rijal Muslim. Ibn Khuzaimah sai yake cewa to maganar Ibn Abbas da aka yi masa tambaya ya ce asaba sunna, Ibn Zubair ya dace da sunna. Yace tana yiwa yana nufin sunnar Annabi ko yana nufin sunnar Abubakar da Umar. Amma alal haƙiƙa duk sanda sahabi ya ce asaba sunna ko ya ce mina sunna, to yana nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba sa cewa mina sunna suna nufin sunnar wani sahabi ko wani daban, suna nufin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wa inna ma arada tarkahu an yujammi'a bihim ba'da ma qad salla bihim salat al-eid faqat. Amma dacewar da sunna a nan, inji Ibn Khuzaimah, menene ya dace da sunna? Mu kula, ya zo ya yi huɗu ba, sannan ya sauka yi sallah, sannan bai juma'a, bai fito juma'a ba. Shi ne Ibn Khuzaimah ce to abin da yake nufi ya dace da sunna shine rashin zuwa juma'a kawai. Anan da ya dace da sunna, rashin yi musu juma'a, ba wani abu daban ba. Yace ba yana nufin gabatar da huɗu ba, domin sallar idi ba gabatar mata da huɗu ba. Sallar idi sai an yi sallah ake yin huɗu ba. Saboda ka gabatar da huɗu ba akan sallar idi wanda ya saba wa sunna. Kaga Abdullahi dan Abbas ba zai ce an dace da sunna nan ba. Domin abin da ya tabbata daga Abdullahi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine taqdimus salati ala al-khutbati fil idain. Yana fara sallah sannan ya huɗu ba. To haka nan rashin fitowarsa yayi limanci, shi ma wanda ijtihadin sa ne, fahimta sace ta musamman, wato ta musamman fahimta sace da yake bata da ita. Domin sunna gurin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam shine shi ya fito yayi juma'a. An gane? Saboda haka Asabar sunna ba a wajen yaƙin limanci ba, a wajen sarayarwa da mutane wanda suka halarci sallar idi, sarayar musu da sallar wato juma'a, ita ce sunna, amma ba duka wasu abubuwan da ya yi ba. To shi yasa Ibn Abdul Barr a cikin wannan littafi at-Tamhid, mujalladi na 10 271, yake cewa maganar cewa a zahar da juma'a za su saraya daga kan mutum dan yayi sallar idi, ya ce fa qawlun bayyinul fasadi, magana ce wadda bacin ta a fili yake, wa zahirul khata'i, kuskuren ta a bayyane yake, matrukun mahjur, magana ce da aka yi watsi da ita tintini, la yu'arraju alai, ba a karkatawa zuwa gare ta. لأن الله يقول ومن الله yana cewa idan nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati fas'au ila dhikrillah. Duk sanda aka kira sallah ranar juma'a, ku yi gaggawa zuwa ambatan Allah. To a nan ba a ware ranar idi ba da ranar da ba ta idi ba. Nudiya lis-salati min yawm al-jum'ati kowace rana. Saboda haka al'athar da suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama babu a cikin su abin da yake nuna an sarayar da juma'a gaba ɗaya, an sarayar da azhar gaba ɗaya. Abin da ake nuna, abin da suka kunsa shine an yi sassauci ga wanda ya halarci idi ba sai ya halarci juma'a ba. Abinda waɗannan mutane suke dubawa, suke abin da ƙoƙarin hujja da shi a cikin ruwayar Abu Huraira, wacce muka ce tana da rauni marfu'a, a cikinta akwai inda yake ajza'ahu al-jumu'ah, juma'a ta isan masa. Sai suka ce ta isan masa ana nufin ta ɗauke masa sallah azhar. Ajza'ahu min al-jum'ati, afwan, ajza'ahu min al-jum'ati, suka ce yana nufin ta ɗauke masa sallar azhar, wanda kuma wannan a zahirin sauran Nusus da suka zo suka tabbata sun nuna cewa wannan fahimtar kuskure ce. Abinda za mu duba shine tsakanin juma'a da azahar, wane ne asali? Azahar ce asali, sannan juma'a, ko? Abu uku ne, ko dai ya zama kowace asali tana cin gashin kanta. Azahar tana cin gashin kanta, juma'a tana cin gashin kanta, kowanne farali ne mai cin gashin kansa. Juma'a ba ita ce azahar ba, azahar ba ita ce juma'a. Wato kowane asali ne, tushe ne mai tsayuwa, mai tsaye, wanda yake tsaye da kansa. Ko kuma ya zama juma'a ce asali, azahar kuma ita ce makwafinta. Saboda ka in baka sami juma'a ba sai ka yi makwafinta azahar, kamar yadda wasu waɗancan suke faɗa. Su abin da suke faɗa kenan, juma'a ce makwafi asali, azahar kuma makwafinta ne. Wanda bai sami juma'a ba shi yake yin abin da. To aka ce an sauke maka asali, an sauke maka ma abin da yake reshensa. Asalin an soke maka shi shine juma'a, kaga an soke maka reshensa. Idan badal ya tafi al-mubdal, abin idan al-mubdal minhu ya tafi, badal ma ya tafi. Ko kuma ya zama azhar ita ce asali, juma'a ita ce badal. Wannan zai iya zama daidai, ya zama asali ita ce azhar, sannan juma'a ita ce makwafinta. Idan muka duba za mu ga cewa azhar ta riga juma'a. Sai da aka fara farlanta azhar kafin a farlanta juma'a, ko ba haka ba ne? An farlanta juma'a tun Isra'i, abin sallar azhar tun Isra'i. Tun sanda annabi Isra'i ka ba salloli ba akwai azhar a ciki ba, a lokacin ba juma'a. Ba fara juma'a ba sai da annabi ya hijira. Haka ne? To kaga ya za a ce al-aslu shine ya zo a makare, sannan kuma wanda yake makwafi shi kuma ya fara zuwa, kaga ba zai yi ba. Saboda haka in ka dubi wannan zaka gane cewa asali ita ce azhar. Juma'a daga baya ta zo, ko da ka ba ta cin gashin kanta, amma dai azhar din ta riga ta. Haka ba za ta zama azhar ce take wakiltar juma'a ba. In ba a ba juma'a wakilta azhar ba, to sai dai abu kowa ya tsaya da kafarsa. Haka ne? Sannan idan ka lura za ka ga cewa azhar, umarni da ya shafi mutane na azhar ya fi yawa akan na juma'a. Juma'a akwai mutanen da aka ɗauke musu juma'a. An ɗauke wa mace, an ɗauke wa mara lafiya, an ɗauke wa matafi. Amma azhar akwai wanda aka ɗauke masa. To ko a nan ma ai kaga ya kamata ka fahimci cewa azhar ɗin nan ba zai yiwu ba dan kawai an rasa juma'a kuma shi ke da ita ma ta tafi. Saboda haka dole ka yarda ita ma tana cin gashin kanta. Shi yasa idan ka zo ka samu baka samu tahiya ba a sallar juma'a, dole ka zo ka yi azhar. Dole ka dawo azhar din ita za ka yi. To duk wannan yana nuna maka ba ta yadda za a ce farilla guda biyu. Farilla in muka ce dukansu asali ne, kowanne yana cin gashin kansa. Idan kai sallar juma'a shikenan. In ka sallaci sallar juma'a shikenan. Idan kuma ka sallaci idi, ka zo ka yi sallar azhar a gida shikenan. Ɗaya ya ɗauke wa ɗaya. Amma a ce ɗaya ya faɗi, ɗaya ma ya faɗi, dukansu farilla ne. Sai ɗaya ya faɗi sai a ce shi ma ɗayan ya faɗi, ba zai yiwu ba. To saboda haka magana ta ingantacciya a cikin waɗannan duka shine idan mutum ya je ya samu sallar idi, to an masa sauƙi, yana iya zama a gida ya yi azhar ɗinsa. In kuma ya yi ƙoƙari ya zo juma'a, to ya yi wa kansa gata, domin zai samu ladan sallar juma'a, ya samu sauraron huɗuba, ya samu rubutun mala'iku da sauran da abin da ake ba wa masallata. In bai zo sallar juma'a ba, to wajibi ya sallar azhar. Shi kuma liman wajibi ya zo ya fito a yi juma'a. Ladan dai bai ce wajibi ba, amma dai ya kamata. Shi ladan sai dai liman ya wajabta masa.
Saboda dai kaga da zai yi liman ya zo ba, shine zai kira sallah, shine zai gyara sifika, shine zai waye waye, ba zai yi ba. Saboda ka kai malamin mutum, kada ka ji an ce liman ka ce ba ka yi. Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah ya haƙuri ma Nura dan faɗi wannan ya karanta nuna yana cewa a cikin game da ke cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 24, shafi na 211, yake cewa, yake faɗar hikima da ta sa aka sassauta wa mutumin da ya je idi. Ya ce domin makasudin da ake so a halartar idi ya samu, shine a samu haɗuwa ta juma'a. Ai idi ce, aka zo an samu wannan haɗuwa, to sai aka samu irin wannan haɗuwar a lokacin idi. Saboda haka an samu makasudin abin da ake so a samu, ko da mutum bai samu halartar juma'a ba, ya samu halartar sallar da zai haɗu da ‘yan uwansa. Saboda haka a zo a ce kuma dole dole bayan wannan kuma sai ya zo juma'a, to shine ya ce a nan akwai matsawa, musamman ga waɗanda suke nesa, musamman a wancan lokaci kamar da kuka sani, ba kamar yanzu ba, inda kai ɗan taki kaɗan sai ga sallar idi, ɗan taki kaɗan an ya kalgala sallar idi ta koma sallar juma'a. Allah ya ganar da bayansa. To a wancan lokacin ba haka ba ne, a gari guda sai ka samu buɗe ake sallar idi, da haka da nesa za su taso. To akwai matsawa a ciki a ce sai sun zo a lokacin da aka sunnanta musu su yi farin ciki, su yi walwala, sai kuma a zo a tsare su, bayan an tsare su ɗazun nan har an sallaci idi da su, kuma a sake dawo da su a tsare su, a ce kuma sai sun halarci sallar juma'a, su yi rashin sa'a su haɗu da wani limami mara kan gado ya yi ta fafa ta huɗu ba, ba ji ba gani, har mutane su fara gyangyaɗi, irin masu huɗu ba na ta awa ɗaya, awa ɗaya da rabi. To kaga abin ba zai daɗi ba. To shine yake cewa wa min sha'ani shari'i idza ijtama'a ibadatan min jinsin wahid udkhila ihdahuma fi al-ukhra. Yana daga sha'ani, wato al'adar shari'a, idan ibada biyu suka haɗu masu kama ɗaya, jinsi ɗaya, kamar wannan idi da wannan idi suka haɗu, to sai a shigar da ɗaya cikin ɗaya, sai ka shigar da juma'a cikin idi. Kama yadkhulu al-wudu' fi al-ghusl, kamar yadda in ka zo za ka yi alwala, wanka da ya kama kai wanka shikenan, ba sai ka kuma sake alwala ba, wankan ya haɗiye alwalar. Ko wanka biyu ce, mace ce take da janaba kuma take da al'ada, to in ta yi wanka ɗaya duka sai ya haɗe duka biyu, saboda ibada ce ta jinsi ɗaya, ɗaya sai ya ɗauke ɗaya. To wannan ita ce hikimar da ta sa aka ce wanda yake nesa ya zauna. Ina ga a taƙaice wannan shine jawabin, shi ma ya cinye darasin gaba ɗaya. Wanda bai ji wannan ba, to akwai tsoho, shi ma yana iya komawa ya ji ko ya haɗa duka biyu. Na san akwai abin da a can babu a nan, wataƙila a nan akwai abin da babu a can. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ba mu lada, kuskure Allah bai mana. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.